Littafi Uku Bala'i kashi na shida. Alhamdulillah ala kulli halin, wadda ya samu rubutowa daga Kamal da ke garin Mina. Yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, ga mu a cikin littafin Uku Bala'i kashi na shida, inda a littafi da ya gabata mun kwana ne inda ta ce, ba na son komai ya zamto da gaske, ba na so na ji wannan ɗaya bala'i a kanki, don Allah ki tashi ki fidda komai a ranki, ina son ki ummana. A littafi da ya gabata, wato Uku Bala'i kashi na biyar, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na shida za mu ci gaba da labarin ɗin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin Kamal Mina marubuci, ni ko ɗan Hamza da na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. Mariya ta tsaya da maganar da take jin muryar da ta ambaci sunanta cikin sauti mai ɗauke da hankin abin da take faɗi. Ya haka Mariya, ƙaddara ce hakan, jarabawa ce daga Allah. Sosai da sosai ta juya tana duban Dr. Akil, tana jin sautin maganarsa na amsa kowa a kanta, tana jin za ta iya yin shiru ta amsa mishi maganarsa, amma ba ta da tabbacin zuciyarta za ta iya ɓoye hakan ɗin. Bello ne ya taso da cike da sanyin jiki ya isa inda take, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana rarrashi, zuciyarta na harbawa. Cikin sakwanni yana jin yadda tausayinta ke ƙara ratsa masa zuciya, inda yake jin zafi a ransa game da wannan lamari. Sun jima a wannan hali a tsaye kafin wani lokaci wadda babu wadda ya yunƙurin yin magana ko kuma rabuwa a tsakaninsu. Dr. Akil ya gyara murya kafin ya ce, ya kamata a ce zuwa wannan lokaci kun gayyato nutsuwa a cikin duniyarku. Yaya hakan za ta kasance, likita? A lokacin ne Bello ya samu motsa leɓɓansa ya furta haka. Dr. Akil ya kai dubansa gare sa, musamman ma tashin hankalin da ya hango girke a cikin idanuwansa. Ya sani dole za su ji babu daɗi, dole su ji wani irin yanayi, musamman ma irin lamarin da yake da wuyar ganewa akan wannan yanayi akan mai shi. Abin da ya sani dole ne su tsorata sosai da lamarin saboda ganin ba baƙon abu ne a gare su. Sai da Dr. Akil abin da bai sani ba shine abin da ke damun Bello shine lamarin Habiba. Ya yarda za a buƙaci kuɗi, ya san dai ba shi da su samsam. A ɓangaren halin da Habiba ke ciki ya sani komai daga Allah ne, duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne, to idan ya ɗauke shi a komai ƙaddarar su ce daga Allah shi kenan. Babu yadda za su yi, zai sanya hannu bibbiyu ya karɓa. Likita, na ji bayaninka kuma na gode sosai da wannan fahimtarwa da kai mana. Mun gane game da rashin lafiyar da Habiba take ciki, to sai dai kuma ya yi shiru ganin irin kallon da Dr. Akil ke masa mai ɗauke da murmushin ƙarfafa gwiwa inda ya nisa. Kar ka damu akan komai, komai zai zo da sauƙi da yardan Allah. Ya gyaɗa kai kawai ba tare da ya sake cewa komai ba. Dr. Akil ya miƙe yana mai duban Mariya da take takure waje guda, ajiyar zuciya take sauƙiya kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Ki kula da yaron nan sosai idan ya tashi kafin na dawo. In ki sake bashi madaransa, ga ruwa nan da za a riƙa bashi, amma dai zai fi kyautatuwa a riƙa bashi madara kawai. Wannan kenan. Gyaɗa kai kawai ta yi domin ba ta da ƙarfin da za ta iya buɗe baki don ta yi wani magana. Abin da take ji ya mata nauyi sosai a bakin nata. Mun gode, Bello ne faɗi haka lokacin da Dr. Akil ya juya ya mai da kallonsa gare shi yana barin ɗakin domin tafiya. Zan dawo nan da minti 30, ku kula da kyau sosai. Kuka, ku kula kar ku bari abu ya faru. Da zaran kun ga ya fara kuka a nemo ku yi hanzarin nema na kafin lokacin dawowata. Daga nan bai ce musu komai ba ya fice daga ɗakin yana duban hannunsa mai ɗaure da wata rantsatsiyar agogo mai kalar white and blue. Agogon nan ya dace da hannunsa wadda yake da kwantacciyar suma baƙa mai ɗan haske. Sannu a hankali yake takunsa cike da nutsuwa ya ƙarasa ficewa daga cikin ɗakin. Idanuwan Mariya yana kansa, tana son halin mutumin nan mai matuƙar dattako. Lokaci guda kawai ta ji ya burge ta domin taimakon da ya yi mata ba ita kaɗai ba, hatta mahaifiyarta Dr. Akil Munka'ila ya burge ta sosai da sosai. Farko kenan cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i wadda Kamal Mina ya rubuto shi. Ga mu cikin babi na tara a cikin littafi na shida. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Uku Bala'i kashi na shida, babi na tara. Sosai da sosai ta shiga duniyar tunani, tana kokuwa da shi a yadda komai ya cakuɗe mata.
Lokaci guda duk wata tufkan da take yi gashi nan ya zo yana wargajewa sosai. Tunani take yi wadda ita kanta bata yi tsammanin ƙwaƙwalwarta zai iya yin nisa a tunani haka ba tare da ya tarwatse ba. Hankalinta ya karkata zuwa ga duniyar tunaninta, ta bar duniyar zahiri. Tafiya take sannu a hankali wadda ita a karan kanta bata san inda take jefa ƙafarta ba. Daga sama ta ji wata irin ƙara baki ɗaya ya karaɗe mata kunnuwanta. Cikin yanayi na firgici ta dawo duniyarta, tana faman ambaton Allah baki ɗaya. Ta ɗora hannu a kai ta ƙara rusa ihu. Allah sarki, tana rusa ihu ne ta rasa inda take a wannan lokaci, domin ta gama yanke tsammanin komai zai faru da ita, babu ba mai duk abin da zai faru da ita ba mai daɗin ji ba ne sam. A cikin duniyarta sosai take jin sautin nan na yana sauka a hankali, gabanta na ƙara faɗuwa yana bugawa daga komai. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta da suke rintse, jikinta baki ɗaya sai karkarwa yake kamar wacce aka jona wa wutar lantarki. Ke kamar daga sama ta ji sautin wata murya tana mai amsa amo a kunnuwanta. Ji ta yi kawai tsawon nan har ranta gaba ɗaya gabanta sai faɗuwa yake, ta rasa dalilin tsawon nan. A hankali ta ɗaga kanta da idanuwanta da suka rine zuwa ja. Tsakiyar titi ta ganta a tsaye, ga wata baƙar mota mai matuƙar ɗaukar ido a gabanta. Hasken rana sai da ya haska ta sai walwali take. Gefe guda kuwa wani matashi ne wadda ba zai haura shekara 28 ba ko kuma zuwa 30. Dogo ne mai kaurin jiki, fuskan sannan doguwa ce wadda take ɗauke da dogon hancinsa mai matuƙar kyau. Idanuwansa manya ne masu kalar bacci, wato sexy. Giransa a rufe take da suma baƙi siɗik, da ita da bakinsa duka 'yan madaidaita ne mai ɗauke da leɓɓa kalar pink. Kala ne mai kalar pink mai ɗan duhu kaɗan, hakan kuwa ya ƙara masa kyau. Kansa ma akwai suma kwantacce wadda ta sha gyara ta yi lub-lub sakamakon mayukan da ake shafa mata, sai ƙyalli take. Jikinsa nan ma fatarsa mai kyau, sanye yake da ƙananan kaya. Farin wando ne na jeans, sai riga kalar ash color. A gaban rigan an yi rubutu kamar haka: "So much love you", da kalar ruwan gold. Ƙafarsa kuwa takalmin da take ƙafarsa mai kalar slippers ce ruwan ƙasa, sosai da sosai abin yayi armashi. Hannunsa na ɗauke da dogayen 'yan yatsu wadda suka sha kyau da kyau, ga wasu zobuna masu kyau. Lokacin da Mariya ta gama ƙare masa kallo, lokaci guda ta kau da kanta gefe guda haɗi da jan guntun tsaki kafin ta sake ɗaga idanuwanta ta dube shi, yayin da shi ɗin ma ita yake kallo, wadda kallon da yake mata ba za ka iya ajiye shi mataki na ɗaya ba, ko na tausayi ko kuma na ƙiyayya, oho. Gefen titin kuwa tunda abin nan ya faru jama'a suka yi cirko-cirko suna kallon abin da zai wakana ne, domin har ga Allah kowa ya sadakar da mai motar nan ya yi sama da Mariya, sai dai ɗan bozunta, amma Allah ya ƙaddara ya yi ikonsa ko taɓa ta bai yi ba. Ya tsaida motan tak sakamakon wani wawan birkin da ya kama. Ke wace irin daƙiƙiyar yarinya ce, baki da hankali ne ko baki lura ba? Baki lura ba ne? Ba akwai alamun akwai ciwo a kanki ko? Maganar da yake cikin faɗa ne da zafin rai haɗi da ɗaga hannu tamkar zai kwashe ta da mari, yana ƙara zaro manyan idanunsa waje yana sauke su a kanta. Har zuwa wannan lokacin idanuwanta na kansa ne wadda sun gama cikowa da ƙwalla, in kaɗan suke jira su zubo. Nisawa ya yi bayan ya gama ƙare mata kallo sosai a fuska kamar mai nutsuwa, amma sam ba haka ba ne. Na lura ke ɗin ba ke cikin yanayi na nutsuwa, ke ɗin nan burinki kawai a rayuwa duniyan ne kike buƙatar barinta ko? Lallai kam ba kya lale marhaban da duk wani farin ciki na duniyar rayuwarki. Tana jin sautin kalamansa na sauka a kunnuwanta suna samun masauki, tana jin ɗaci da buri, ɗaci da bauri kai na kalamansa, inda take jin ranta na matuƙar ɓaci. Da sauri-sauri ta kau da kanta daga barin kallonsa bayan ta watsa masa wani mugun kallo wadda a karan kanta bata san tana yin sa ba. In ba ki son rayuwar duniya, gwanda kawai ki faɗa, ki samu wani ya turmushe ki da mota ko ya gille miki maƙoshinki da wuƙa ki zo ki mutu, ba wai ki zo ki ɗora min zunubin da ba nawa ba. Haka kawai ban san hawa ba ban san sauka ba, ki ja mini bala'in da ba zan iya da shi ba, ina zaman kaina, ko ki kai ni gidan kaso.
Ta fara gajiya da kalamansa kamar faɗa kawai yana jin haushinta ne tamkar hakan ɗin kuwa. Baƙin ciki ne suke ƙara yi mata yawa da take haɗuwa da su. Ga ki mace har mace, amma baki san dalilin rayuwar ƴa mace a duniya ba. Na lura cutar ki ta kai cuta, haka kuma baki san darajar ki na ƴa mace da kike da shi ba. Da kin san darajar ƴa mace a duniyan nan, da ba za ki so ki wulaƙantar da kanki ki mutu ba. A firgice ta ɗago da idanuwanta, wadda a wannan lokaci sun fara zub da hawaye, ta sauke a kansa. Mamaki ne ya cika mata kwanya a zuciyarta. Babu abin da take ayyanawa illa anya mutumin nan na da hankali kuwa, ba shi ya dace a laƙaba wa kalmar cutar nan ba, cutar kai kuwa. Anya ba shi ya cancanci a kira shi da mai cutar kai ba. Inda ni ce ke, wallahi ko hanya da ganganci da bala'i da suke ba zan haɗa ba, bare tsautsayi. Inda ana ganin su ma, billahi lazi ba zan doshi inda suke ba a rayuwata. Ta gaji da maganganunsa matuƙa da jin maganganunsa. Komai da take ji yana ɓata mata rai sosai. Za ta iya tsayuwa ta saurare shi ne ko kuma yaya? Abin zai yi yawa, da wanne za ta ji, da halin da ƙaddara ta jefa ta, ko kuma da banzayen kalamansa da take ji masu matuƙar ciwo da haifar da ciwon rai? Malama Yasin, ki ceci rayuwarki, domin duniyan nan ba gidan zama ba ne, kuma gidan zama na jin daɗi ɗan ƙanƙani ne. Bai jira abin da za ta ce ba, kawai ita ɗin ma ta miƙe ta fara tafiya a hargitse kamar wacce ta samu taɓin hankali. Tafiya take domin ji take ana wannan wasu maganganu. Ga kalaman wannan mutumin na ƙoƙarin haukatar mata da hankalinta. Gabaki ɗaya ta rasa me ke damunta. Hannuwanta ta sa ta rufe kunnuwanta da su, ba ta buƙatar sake jin ko da kalma ɗaya ne daga bakinsa ko ganinsa, ba ta son sake yi a baɗininta, domin ta sani mummunan ƙaddara ce ta jefo shi rayuwarta ba komai ba, domin kalamansa sun gama tabbatar mata da halinsa. Ta lura duniya baki ɗaya ta gama ɗaure shi tamau har da ragaggiyar igiya. Tafiya kawai take yi da ga kan titin ɗin nan, inda ta fara tunani tana sharce gumin da ya karyo mata da take ciki. Lokaci ɗaya kuwa rana na nan da wani uban zafin rana bai dame ta ba. A wannan mummunar gamon da ta yi baki ɗaya ya ƙara jagular mata da lissafinta, inda take jin takaicin fitowarta da jin haushin wannan rana sosai. Zuciyarta da ruhinta suna mata zafi, komai ya ƙara jagule mata. Ya Rabbi, abin da leɓɓanta suke ƙoƙarin furtawa kenan cikin yanayin da yake ɗauke da tashin hankali. Sannu a hankali ta isa gida. Kafin ta shige gida ko sai da ta tsaya bakin ƙofa kamar mai ƙoƙarin tuno da wani abu kafin ta ja dogon numfashi. Ta ƙarisa cikin gidan bakinta ɗauke da sallama. Tun daga soro ta fara jin rashin mutane a cikin gidan, inda take jin shiru da ya gauraye gidan, babu motsin ko da ɗan tsako a cikinsa, har ta isa tsakiyar gida inda ta tsaya. A nan kuwa a yayin da suka bar gidan yana nan, ko alfarman shara ba a yi wa gidan ba kafin ta kasance, inda ta doshi ɗakin mahaifiyarta. Tana jin tausayin kanta lokacin da ta isa kuwa komai ya dawo mata sabo. Tunani take da ranar da take tuno mata da komai da komai, ranar da take tuno da mahaifiyarta da abubuwan da ya faru da ita a can baya, inda take jin zuciyarta na ƙara rauni, ruhinta yana ƙoƙarin ajiye mata komai a ƙwaƙwalwarta kamar yanzu ya faru. Kuka ne ya fara ƙoƙarin ƙwace mata, wadda ita kanta bata san ya aka yi kukan ya zo ba. Ya zo a lokacin da bai dace ba. In ta yi wa kanta hakan, ta yi ma kanta tambaya, domin kuwa ta sani abota dai sun riga sun ƙulla da kuka, wacce ba ta tsammanin akwai ranar yankewar abotarsu. Hannunta duka biyu ta sa ta rufe bakinta domin ji ta yi kukan nan na ƙoƙarin fidda sauti. Da sauri ta miƙe ta fara neman abin da ta zo ɗauka. Lokacin da ta kammala haɗa komai da komai, tana yin sa ne cikin rashin hayyaci, domin ta tabbata in ta zauna a cikin ɗakin nan zuciyarta zai iya bugawa a iya zaman da za ta yi kaɗai. Ba za ta so ta iya hakan ba. Har ga Allah baki ɗaya gidan ɗin ba ta son zamansa a wannan lokaci. Za ta so kawai a ce ta zo ɗaukan abu ne, domin duhu take gani wadda yake ƙoƙarin rufe mata idanuwanta har ma da zuciya da ruhinta. A hanzarce ta bar ɗakin ɗin, cikin sakwanni ta bar gidan baki ɗayansa. Har izuwa lokacin hannayenta na nan rufe da bakinta, ba ta buƙatar kukanta ya fasu.
Gabaki ɗaya hankalinta ya tafi, fatanta a ce ta ganta a cikin ɗakin da mahaifiyarta take tare da mahaifinta. Ba za ta so a ce ta yi nesa da su ba, bare har a ce wani abu. Tana tunani komai zai iya faruwa, ba ta tana buƙata a ce duk abin da zai faru ya faru a kan idonta. Ta shirya, ta shirya sosai, duk abin da zai faru za ta ɗauke shi, ko ma menene zai faru ta shirya masa, za ta iya juriya, za ta iya dauriya ta ɗauke shi, ta shirya masa. Mace kyakkyawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariya ta danƙara salati cikin tashin hankali. Wata katanga ce ta zo take son ruguza mata komai na rayuwarta mai ɗauke da bama-baman tashin hankali. Duniyar ta fara mata juyi a idanunta, ganin wasu taurari ne da suke walƙawa a idanunta ɗauke da kayan yankin kawo mata tashin hankalin da suke shawagi a idonta. Bata san lokacin da ta zub da kayan da ke hannunta ba. Ta ɗora hannu a kai ta fara ƙoƙarin kurma ihu kafin ta kai ga aikatawa ta ji lallausar hannu ya yi wa bakinta ƙawanya. Haba, ai ji Mariya ta yi kamar za ta nitse a cikin ƙasa. Baki ɗaya kawai komai ya tsaya mata cak, duk da dai ta sani abu mai rai da motsi ne ya riga ya rufe mata baki. Tana ji ta yi mutuwar wucin gadi, zuciyarta kuwa kamar za ta tarwatse. Daidai lokacin da take jin wani mugun faɗuwan gaba, komai ne ya fara dawo mata jikinta, inda jikinta ya ɗauki mazari, idanuwanta a rintse. Sautin ajiye numfashinsa da ta ji a kusa da ita ne ya dakatar mata da dodon kunnenta da suke wani irin yanayi kafin ta ji sautin muryarsa zazzaƙa, tattausa, lallausa mai daɗi ya daki dodon kunnen nata. Anya kuwa? Na ɗauka zan ganki a matsayin jaruma lamba guda, amma sai gashi na ga akasin haka. Ta sake rintsa idonta game da sanya hannayenta ta toshe kunnuwanta da abin da take tunani, sai ambaton Allah kawai a ranta da ruhinta. Don Allah, ta yi magana cikin tashin hankali da rashin abin yi. Sosai yake kallonta da yanayin da take ciki na firgici. Lokaci guda idonsa sai juye a kanta, ya yi mata ƙuru da idanuwa, fuskanta yake kallo, bakinta da ke rawa yana kallon su sosai da yadda take motsa leɓɓanta tana furta, "Dan Allah, me na yi miki?" A tsorace ta buɗe idanunta ta kalle shi, ta sauke da sauri domin bata yi tsammanin idanuwansa na kanta ba. Kai haƙuri don Allah. Ya miƙar da ita daga durƙuson da ta yi yana kallonta, yana kallon yadda jikinta ke rawa cike da alamun tsoro yake ji. Murmushi kawai ya sake kafin ya motsa leɓɓansa a kanta. Babu abin da kika yi mini, ki nitsu mana. Ga ki nan kamar da nitsuwa, amma kuma yaya? Ba ta son jin muryarsa balle kalamansa, wadda take yi wa kallo na 'yan ta'adda da kuma 'yan ta'adda da 'yan fashi da makami, domin babu komai a kalamansa sai na ƙoƙarin kashe rayuwar mai rai. Yaya sunanki? Ya yi magana a lokacin da ya yi ƙasa-ƙasa sosai da muryarsa cikin sigar rarrashi. Ta gefen ido ta kalle shi, har yanzu idanuwansa na kanta. A tsorace ta zaro idanunta tana motsi da bakinta alamun son magana. Da ƙyar ta samu damar furtawa, Mariya. A nata tunanin idan ta faɗa zai sake ta, domin riƙon da ya matan ya yi yawa, kamar ya ɗauke mata wuta, domin haushi da takaici baki ɗaya da ya rufe mata ido, ga tsoronsa da take ji da ya samu waje a zuciyarta. Ba za ta so ƙaddara ya sake haɗa ta da shi ba, bare wani abu wata damuwa. Sam ba ta so in dai a gefen nutsuwar rayuwarta ne. Nan ko ta ci ɗacin abin da ya mata ya taso mata. Jin ɗacin hakan ne cikin ƙarfin hali ta ɗago ta watsa masa wani kallo mai cike da gargaɗi kafin ta fara motsa leɓɓanta. Me haɗina da kai? Na ɗauka tun ɗazu da muka rabu a gari da kai shikenan ko? To don hakan ka rabu da ni, ka fice daga duniyar rayuwata. Babu abin da ya gama ni da kai, ina mai roƙonka da ka ƙyale ni. Tunda ta fara magana yake kallonta yana sakin murmushi wadda ya ɗan tsorata, amma bata bari hakan yayi wai ta tsorata, bata bari hakan yayi tasiri a zahirin fiskarta ba. Kau da kai ta yi game da jan guntun tsaki. Lokaci guda murmushin da ke fuskansa ya ɗauke, ya ji zafin tsakin da ta yi masa. Yarinya ƙarama ta kalli tsabar idanunsa ta masa tsaki, ya ji abin a ransa, ya kanne ya sake gayyato murmushi ya ɗaura a fuskansa. Mariya. Ya ambaci sunan cikin amo mai sauti, ita kanta sai da ta ji faɗuwar gaba da ta ji wani irin yanayi yadda ya ambaci sunanta kamar shi ya halicci sunan a bakinsa. Bata tanka ba, kamar yadda shi ma baya buƙatar haka. Uzaifa, Sunana. Ya faɗi haka yana haɗa leɓɓansa waje ɗaya yana cizawa. Ya ji ɗaci a ransa sosai, yana jin baƙin cikin abin da yarinyar nan ta masa. Ya faɗa duniyar tunani na rayuwarsa, akwai 'ya mace mai suna 'ya mace da ta taɓa kallonsa ta masa haka kuwa, ko a mafarkinsa? Ya gyaɗa kai. Ba ni da wata niyya a kanki na cutar da ke, ki yarda da ni, in dai ni mai cutarwa ne da komai ya tabbata a kanki na cutarwa. Ya yi ƙasa da muryansa na jin furucin da yake yana kallonta, ita kanta kuwa ta kasa komai, gabanta na faman bugawa, duk da kuwa haka da take jin tsoro da firgicin da ke mamaye ilahirin jikinta, zuciyarta na amsa amo da sunan da ta ji ya ambata. Ba za ta yarda da shi ko kaɗan ba, domin dukan farko da ya mata shi ya tabbatar mata da shi ɗin waye, don haka dole za ta nemi tsari da shi a duniyar rayuwarta. Da sauri ta durƙusa ta haɗa hannayenta duka biyu waje guda, ta fisge hannunta daga gare shi, bata sake bi ta kanshi ba, kawai ta wuce cikin hanzari da ƙoƙarin barin wajen. Ba za ta iya ci gaba da tsayuwa da shi ba ko kaɗan, ba ta muradin haka. Uzaifa mamaki ne ya cika masa zuciya yadda ya ga Mari yana komai nata cikin nuna halin ko in kula a gare shi. Ya lura sosai cikin damuwa a idanuwanta akwai tsanarsa, hakan ba ƙaramin mamaki ya bashi ba saboda bai san dalili ba. Shi dai ya san bai yi mata wani abu ba na cutarwa, amma yana mamakin yarinyar nan da tsanarsa ta samu gurbi a cikin ƙwayar idanunta, wadda ya tabbatar da hakan har zuciyarta. Murmushi kawai ya sake game da dunƙule hannunsa waje guda, ya zuba mata ido yana kallon yadda take tafiya da sauri. Tsalle ya daka, shi ba jarumta a cikinsa, domin tafiya take tana haɗa hanya kamar wacce take tafiya ta yi tatil da kayan maye. Mariya ta ji a jikinta ana kallonta tunda ta bar wajen, domin ta san dole hakan zai faru. Dama sosai zuciyarta yake ya shiga saƙar fargaba, domin kuwa tana jin tsoron Huzaifa, ko da dai bai nuna mata a kalamansa ba, amma dai ta ji a jikinta haushin da take ji ne ya ƙaru sosai da sosai. Sai da ta yi nisa sosai sannan ta ja birki ta tsaya tana mai da numfashi. Zuwa lokacin jikinta bai sanar da ita ana kallonta ba. A hankali ta juya, gabanta yanke ya faɗi domin hango shi da ta yi akan saman motarsa mai ƙirar BMW M6 baƙa wuluk da ita, idanuwansa na kanta. Da sauri ta ɗauke kai tana mai ambaton Allah a ranta. Yana nan akan motarsa a zaune, ambaton Allah take tare da cewar, kai min tsari da wannan bawan naka da yake ƙoƙarin bibiyar rayuwata. Ƙara azaman tafiyanta ta yi da sauri kamar wacce za ta kifa. Kallo dai za ka mata ka tabbatar babu nutsuwa a tare da ita, duk inda ta gilma sai an bi ta da kallo, domin ga baki ɗaya a hargitse take. Ɗaurin zanin da ke jikinta abin a kalla ne boy, abin a kalla a ce babu nutsuwa ne. Aba ɗaya ta zanin ɗin sai faman reto yake yana jan ƙasa. Kafar nan nata busu-busu da jar ƙasan da ke kan hanyar da take bi zuwa komawa asibiti. Tunda ta ɓace wa ganinsa ya koma motarsa ya mata ki ya bi bayanta. A hankali ya isa asibitin, shi ma a gefe ya faka motarsa ya fito yana ƙarewa asibitin kallo. Tun daga zubin yanayin asibitin da tsarinsa ya tabbatar sai marasa hali ne suke zuwa wannan asibiti. Shi dai ya tabbata ko mura yake ba zai zo wannan asibiti da sunan neman magani ba. Ya fara tunanin abin da ya kawo Mariya wannan asibiti, ya tabbatar wa zuciyarsa kila wani nata ne ba lafiya. Lura da yanayin da take ciki ne ya tabbatar da makusancinta ne sosai babu lafiya. Ji kamar ya shiga asibitin, amma wata zuciya ta hana shi. Yana neman in an tambaye shi tambayar shiga mai zai ce, a matsayinsa na wa zai je a gare ta. Tambayoyin da suka taru a kansa kenan ya fasa shiga asibiti, ya juya faɗa motarsa ya ja ya bar asibitin baki ɗaya. Shigan Mariya asibitin ke da wuya, inda ta doshi ɗakin da mahaifiyarta ke ciki. Ƙofar ta tarar da mahaifinta a zaune ya zabga tagumi, ya shiga damuwa sosai. Za ka fahimci yanayin da yake ciki, cikin tsananin damuwa ne. Baba. Mariya ne ta yi magana da murya mai sauti da rauni kamar za ta fashe da kuka. A hankali ya ɗago da idanuwansa da suka yi matuƙar canza launi da tashin hankali a zagaye da su. Kin dawo, Mariya? Ya yi magana cikin sanyin murya. Gyaɗa kai ta yi game da samun waje kusa da shi ta zauna tana ajiye numfashi da ƙyar. Babu wanda ya sake ƙoƙarin tankawa a tsakaninsu tsawon lokaci suna cikin halin nan kafin Mariya ta nesa da sanyin jiki. Amma baba, ya na ganka a nan a zaune, ka bar Umma ita kaɗai?
Da wa aka barta? Ta tambaya tana mai kafe shi da idanuwanta da suke hargitse. Shiru ya bai amsa mata ba, har ta cire tsammanin amsawar tana ƙoƙarin sake magana ta ga ya motsa leɓɓansa. Bacci take yi, har yanzu bata tashi ba? Ta sake tambayar ta, domin lokacin da ta bar asibitin cikin halin bacci ta barta. Ta farka ta sake komawa. Mariya ne ta fara motsa leɓɓanta tana son yin magana, sai ga Dr. Akil da ya sallama gare su. Mariya ta amsa masa haɗi da ya masa sannu da zuwa. Murmushi ya kafin ya ce, "Mariya, kin dawo kenan." "Na zo, abban ki ya ce wai kin je gida." Gyaɗa kai ta gami da kakal ƙalato murmushin yaƙe kawai ta asa a fuskarta. Shiru ne ya sake tsinkayar wajen ɗin, babu wanda ya sake magana sai ajiyar zuciyoyin da suke yi zuwa lokaci zuwa lokaci, babu wanda yake ƙoƙarin tsinkawa. Dr. Akil ne da ke tsaye hannunsa riƙe da wani fayil yana dubawa. Bayan ya gama dube-dube ne, "Hala in ciki da zafi ne kuka zauna a nan ko?" "Ko ɗaya likita, gani nai tana bacci ne, shi yasa na fito nan na zauna." Gyaɗa kai kawai yayi, bai sake magana ba, ya juya ya yi musu sallama ya tafi. Mariya ta bi shi da kallo sosai. Dr. Akil halinsa ya burge ta da nutsuwarsa gami da karamcinsa wadda ke ƙara masa mutunci a idanunta. Ganin girmansa take, ta yarda mutane ba ɗaya suke ba, mutanen duniya iri ɗaya suke a halitta duniyan nan. Lallai kam ta yarda halittan ɗan adam ne ɗaya, amma hali kowanne da nasa, haka zalika sun bambanta. Bata taɓa tsammanin za su samu mutum mai karamci da taimako kamar Dr. Akil ba. A da can ta ɗauka kowa ba mai kirki ba ne, ashe dai da bambanci. "Mariya, na ga kin jima kafin ki dawo, a ina kika tsaya?" Bello ne ya katse mata tunanin zucin da take. Ta dube shi tana faman gyaɗa kai kafin ya kafe ta da idanu. Ganin halin da ta nuna hakan ne ya ƙara tabbatar masa da wani abu. Ta lula duniyan tunani kan amsar da za ta bai wa mahaifin nan nata, inda ya fara shin ta faɗa masa haɗuwarta da mutumin nan ko da ya kusan kashe ta tun lokacin ta bai yi ba ko kuwa? "Ya kika yi shiru ne?" Ya katse mata tunanin da ta afka. "Dama abin da ya tsaida ni kawai wani ne." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarisawa, domin yanayin da ta ga mahaifinta yana nunawa. Ta yi da na sanin sakin bakin da ta yi, domin ta san tabbas sai ya ji abin babu daɗi in ta faɗa masa. Wani mutum ne ya yi magana yana kafe ta da idanu, hakan ya sa ta sha jinin jikinta a dibirbirce ta ɗaga leɓɓanta. "Babu komai, baba." Shiru yayi yana nazarin maganar tata, ya tabbata akwai wani abu, amma dai da alamun tana tsoron sanar da shi. Allah ya kyauta. Abin da ya faɗi kenan ya koma ya zabga tagumi. "Amin," ta amsa ita ma a ranta gami da miƙewa domin kai kayan da ta zo da su cikin ɗaki. Dr. Akil na zaune a ofis, baki ɗaya hankalinsa ya ta'allaka kan fayil ɗin da yake dubawa ne. Tsawon lokaci ya shafe, lokaci-lokaci yana sa biro a bakinsa yana cizawa kamar son samun wata amsa ne daga gare shi. Kamar daga sama ya ji ana knocking na ƙofa. A hankali ya kai kallonsa ƙofar na 'yan daƙiƙu kafin ya maida idanunsa ga fayil ɗin ya ajiye gefe yana motsa leɓɓansa ya ce, "Yes, come in." Ya kafe ƙofar da ido yana jiran ya ga wa zai shigo, sai da aka shafe 'yan sakwanni kafin sautin murɗe ƙofar ya fara kaiwa idanun kunnuwansa. Dr. Akil kuwa inda ya sake yana kallon ƙofar har ta gama buɗuwa. Wani matashi ne ya bayyana, fuskansa ba yabo ba fallasa, ya tako har gaban teburin Dr. Akil. Tun da ya shigo ke binsa da kallo kamar na san ka, na kasa tunowa kuwa. Dr. Akil Manka'ila, ya faɗi haka yana ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin kujerun da suke girke a kusa da teburin, fuskansa da murmushi sosai. Dr. Akil yake kallonsa, shi ma yana murmushin yaƙe. Dr. Isham Muktar Ƙarami. Wani irin zabura Dr. Akil yayi yana zaro idanu gami da sakin wata ya ƙara, "Oh my God, da gaske? Wasa kake ko kuma? Ni ban kawo hakan ba fa." Ya yi magana yana mai hanzarin barin inda yake, ya zo gare shi gami da kai masa runguma. Suka rungume junansu suna murmushin jin daɗi da farin ciki. Sun jima a haka kafin su sake junansu, inda Dr. Akil da Dr. Isham suke kallon juna. Dr. Isham kuma, Dr. Isham, Dr. Isham. To shikenan dai, zauna mana. Ashe dai rai kan garai a duniyan nan. Ko a mafarki ban kawo hakan ba, ban sake tunanin zan ganka ba. Yayi magana yana ƙoƙarin isa wajen ƙaramin firijin da ke gefe. Dr. Akil kenan. Ka Kaya da zumunci shi yasa za ka mance da inda nake. Ya faɗi haka yana dariya tare da bin ofishin da kallo yana murmushi. Ya burge shi musamman ma tsarin da aka yi masa, komai tsaf tsaf tsaf. Ya Allah, ka bar wannan maganar mana. Bata dace ba samsam ka faɗe ta, kai kanka ka san ba haka nake ba. Dr. Akil ne ya magana yana murɗe murfin robar ruwar da ya ɗauko ta Eva mai rangwamen sanyi, inda ya tultula a cikin kofin gilashin da ke ajiye. Bismillah. Ba musu ya ɗauka ya kai bakinsa inda ya ajiye gami da sauƙi ajiyar zuciya. Fuskarsa fes da murmushi yake kallon Dr. Akil, wadda shi ma idanuwansa na kansa. Ka canza baki ɗaya kamar ba kai ba, ka yi ƙiba, ga tumbin da ka ajiye. Yayi magana yana dariya. Ni da kai waye ya zamo ƙato? Ka dube ka fa, shekara 5 fa ba shekara 2 ba ne. Dr. Akil ya faɗi haka. To shi kenan, cikin sigar wasa, duka duka nan zan huta, mu je littafi na gaba.